Danna mana wannan alama na subscribe na jan rubutun nan, sannan sai a ainihin danna ƙararrawar sanarwa, sannan a yi danna liking kuma a yi sharing nashi zuwa ga 'yan uwa almajirai domin su amfana.
Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa, barkanmu da wannan lokaci insha Allahu ta'ala. Kamar yadda a jiya ne ko shekaran jiya mun ɗaura wani salo na ƙira da 'yan damfara suke yi, su cuci mutum da sunan wai su rauhanai ko su aljanu. To ni ma sun taɓa mini kwanakin baya, na je wani gari ina yin wani aiki, suka kirawo ni, ni kuma sai na biye musu, ina jin yana ta bani abin da zan yi, sai ina zaune a wurin sai na ce masa na yi, na yi, kuma duk tambayoyin da yake mini sai ina ba shi amsa da ba daidai da nawa ba. Misali, da ya tambayan sunana sai na ce masa sunana Sani, kuma alhali ba Sani ba ne. A wani gari nake? Na ce masa a Kano, kuma a Taraba a Jalingo nake. To duka wai shi rauhani amma bai gane ba. To da na fahimci ɗan damfara ne, na bi shi a haka ina sauraron shi in ji me a ƙarshe zai ce. To daga ƙarshe dai da yake ba wani faɗa na so ne da shi ba ko wani zage-zage, sai nake ce masa ni ma fa almajiri ne kuma ina aiki da rauhanai da aljanu. To sai ya ji tsoro har ina ga na kira shi daga ƙarshe ya ƙi ya ɗauka waya. Insha Allahu ta'ala shine na ce to shi ma bari na yi muku dubbing ɗin ku ji yanda muka yi da shi a waya ɗin insha Allahu. Kuma kamar yadda muka faɗa, ko da wani salo suka sake fito da shi ne yadda suke damfaran mutum, insha Allahu ta'ala za mu sanar bi iznillahi ta'ala. Yanzu za a saurara kenan da yardan Allah ta'ala.
Kudura Allah gashi nan yanzu ya turo min, bari in tura maka ɗin.
To shi kenan insha Allah account
Da ka gani sai ka kira ka sanar da ni, in sanar da kai addu'ar da za ka isa gurin da kuke tura saƙon dukiyar ta.
To shi kenan.
Da wannan addu'a a bakinka.
In ka tura min zai kawai zan je in tura shi a can wurin POS.
To idan ka tura sai ka kira ka sanar da ni.
To shi kenan insha Allah.
Eh, idan za ka tafi sai ka tafi da ya Razzaku, ya Razzaku a bakinka.
To ba damuwa insha Allah.
A zuciya za ka dinga ambaton haka har ka isa.
To ba damuwa insha Allah.
Allah ya sa a yi farin a don idan manzon Allah.
Amin summa amin.
Ga ta nan zan tura da.
To shi kenan ya ka tura.
Wa barakatuhu Muhammadu inda Allah ya ba da iko kaga wannan ma'ajin bature na shago.
Eh lalle bai shigo ba, da yake wurin ƙauyen da nake a Kanan babu network sosai. Bai samu shigowa ba, amma zan saurara yanzu in ya shigo.
Bari a sake yin ƙurawa a turawa kuma, amma lallai an tura.
To ba damuwa insha Allah kuma.
Bari a ƙara turawan, babu komai.
To ba damuwa insha Allah.
A ɗan tsaya inda sabis ɗin yake ko.
Eh lalle na zo gindin bishiya ma saboda in gani da wuri in tura.
Masha Allah Muhammadu.
Yawa.
Wa baraka. Ka wannan asusun na sadako.
Eh yanzu bari in duba dai, ban duba ba insha Allah.
To maza in sai ka duba, in ka gan shi ka sanar da ni.
To ba damuwa insha Allah.
Wa rahmatullahi ta'ala.
Ta'ala wa barakatuh. Na'am malam, eh to na tura 21,000.
Ka tura ta wace hanya ka tura?
Eh na ɗauka daga waya ne na tura.
Shi ne kuke cewa bi ma'ana transfer.
Eh, transfer.
Cikin ikon Allah ka sani wa kafa billahi ce ya baini wa bainaka, ubangijin Ka'aba ne shaida tsakanin ya da kai.
Na'am.
Na rantse Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam. Muhammadu Zaki.
Assalamu alaikum.
Alaika salam.
Lahi shiru shiru, yarinya tana can tana sauraro, ba ta ga ba su ga wannan sako naka ba.
Kuma na tura ai, wai har yanzu?
Muhammadu Sani, na rantse da kaɗaita da Allah, ba na ƙarya, ba a min ƙarya, Muhammadu.
A'a, haba haba malam, ai.
Na rantse da kudu da Allah.
Ba a
Ba mu da alkawari, Muhammadu.
Ai babu maganan ƙarya tsakanina da kai tunda.
Ka sani waƙa billahi shahida baini wa bai.
Haka ne sosai ma. Hello?
Na biyu riƙe amana, na uku adalci.
Wallahi na tura tun ɗazu, na ɗauka an gani.
Ban ji ba.
Na ce na tura tun ɗazu, har yanzu ba a gani ba.
Salamu alaikum. Turawa ne ko kuwa a sanar da ita ta juyo?
Eh, na tura wallahi tun ɗazun na tura, ai baran ma wasa ba, ai tun ɗazun na tura.
Ina Qur'ani hakan.
Hello?
Tabbatar mana da na'am.
Tun ɗazun na tura.
To na rantse da hudumatin dini min al-Qur'ani. Na har yanzu ba shiga wannan sako naka ba, kai ma kai mu rantsuwa kamar yadda kai cewa ka tura.
Na rantse da Allah na tura.
Allahu akbar. Allahu akbar. Hakika Allah alimun hakimun.
Haka ne.
Idan na yi rantsuwa gaban manzon Allah sahibul wahyi, ba zan cutar da kowa ba dana matuƙar mutum ya yi rantsuwa ga Allah kan ƙarya, Ubangiji ya nuna masa matsayinsa.
Haka ne sosai ma.
Da kowane fanni Allah yana iya jarabtar shi, nuna masa aya karara.
Haka ne sosai ma.
Kamar yadda na yi rantsuwa a gaban Alƙur'ani, a gaban ɗakin Allah da wannan Alƙur'ani da
Na'am.
Aliyu, Sayyidina Aliyu ya rubuta da fatan barewa gaban manzon Allah.
Na'am.
Cewa babu cuta a tsakanina da duk bil'adama, babu zalunci.
Sosai ma haka ne.
Kuma kamar yadda ka ce in riƙe ka amana, na riƙe ka amanar Allah.
Haka ne.
Ubangiji ya ƙarfafa imanin ka ƙarfi.
Kana ji ba? Hello, kana ji?
Na'am.
Ni baran fito ma a mutum ma bayani.
Ban ji ba.
Na ce bari na fito ma a mutum na ma bayani. Eh, ni a gaskiya ina aiki da rauhanai sosai.
Kana
Ina aiki da rauhanai sosai.
Ka kira yanzu, ina sauraron ka.
Kana ji? Kana ji na?
Sauraron ka.
Na ce ina aiki da rauhanai sosai daga gani.
Ya lamarinmu ya sa mu daga cikin hasken mulkinsa.
Na'am.
Ya karɓi shahadarmu.
Na'am, eh, to ba damuwa insha Allah.
Muna cikin kogunan duwatsu, muna cikin kogunan itatuwa domin ɗaukaka kalmar Allah, ba ma cuta, ba ma cutarwa, ba ma shirka, ba ma tare da mushriki.
Na'am, na'am.
Kuma ita wannan dukiya, kamar yadda kuke shiga ruwa ko bil'adama.
Na'am.
Ku yi shi ku kama kifi, kifi ba dukiyar Allah ba ne?
Eh, lalle dukiyan Allah ne.
Ku ci ku saida ku biya bukatu rayuwa.
Na'am, na'am.
Haka Allah yadda mu shiga cikin ruwa mu ɗibi dukiyar na na Bilkisa wadda ke ƙarƙashin teku da Allah ya ban mana jira. Waɗanda nasara suke ta ƙoƙari su kai ga wannan gado nata suna ta hallaka.
Na'am.
Domin suna so wai su cimma nasara a wannan iko na Allah da iko ya ci a ƙasar ruwa. Allah ya haramta musu haka.
Na'am, na'am.
Sa'an nan ga ta ɗan Ƙaruna da take cikin ƙasa.
Na'am, na'am.
Lu'u-lu'u, zinari, yakutu dana, ba ma ɗaukan haƙƙin wani mu ba wani, Allah ya haramta domin akwai yau mata gudu shara.
Na'am.
Ranar kunci Ranar baƙin ciki, ranar tunani, ranar wahala ita ce wannan ranar tsayuwa. Allah ka tsaida maka manyan sahabban Allah.
Na'am, amin.
Allah ka tashe mu inuwan Muhammadu Rasulullahi.
Amin summa amin kuma ya ruhani ina da
Mu kudura Allah ne, mu ikon Allah ne, mu yardar Allah ne, mu hasken mulkin Allah ne ɗana.
Na'am, na'am, to ya ruhani kuma
Ka sani Allah ya yi mana baiwa mu zama mage, mu zama maciji, mu zama dukkanin halittar da ka sani cikin kumfa ya kunan Ubangiji.
Na'am, na'am.
Ko kuma Allah ya yi muku daraja fiye da kowace halitta a duniya, ya halitta ku da annabawan Allah.
Na'am, na'am.
Kuka fito a jinsin Adamu.
Na'am, to kuma ya ruhani
Mu Allah ya halicce mu da wuta.
ina da wani tambaya ya ruhani.
Na'am.
Insha Allahu ta'ala kuma akwai wasu lamura na da bana ganewa haka
Na'am.
wanda suna damuna, ina so dan yi ma tambaya insha Allah akan su suma.
Babu matsala.
Yawwa, na farko, ko da yake na yi tambaya na farkon ɗin kuma an bani ansa kuma na gamsu.
Alhamdulillah, mece ce ta biyu?
Na biyun, yawanci
Na'am.
ina yawan ganin ruhanai kuma suna zuwa mu yi mu'amala da su, sannan amma ba wai mu'amala na ainihin magani ba.
Na'am.
Sannan aljanu ma suna zuwa suna kawo mini ziyara haka. To abun yana bani tsoro sosai.
Ta wata siffa suke zuwa maka? Mu sani idan shayyadi na baƙaƙe ne, mu nema maka kariya gurin Allah.
Eh, suna zuwa mini ne a siffa farare haka da fararen kaya, kuma a mafarki suke zuwa mini.
Dana ka yi ma Allah godiya, ya ni'imta ka da mu tun ba yanzu ba.
Na'am. Na'am.
Domin ka yi koyi da halin kakanka ne, idan ba ka da tarihinsa gurin kyautata wa al'umma da mutunta al'umma.
Halin kakana?
Na'am.
To manzon Allah kakana ne?
Ka yi koyi da halin manzon Allah.
Na'am, na'am.
Kai ai tsatson annabawa ne, duk ‘ya'yan Adamu ne ku.
Na'am, na'am.
Kuma waɗannan ba dan su cutar da kai suke zuwa ta gare ka ba ɗana.
To shi kenan.
Girmamawa ne Allah zai girmama ka ɗana, lokaci ya yi kuma gashi muna sanar da kai, muna munajati da kai a yanzu. Ta hanya ta halal, ba don mu firgitar da kai ko mu firgitar da zuri'arka.
To kuma ina da wani ƙarin tambaya insha Allah.
Na'am.
Kuma da yawa na ji suna wai su rauhanai ba su riƙe waya amma aljanu suna riƙewa.
Allahu akbar ɗana, Allah ya yarda da al'amarinka. Wannan na'ura ai haƙaƙa ce ta kumfa ya kuni na Allah ya ƙara masa nasara shi sarki Suleimanu ba.
Na'am, na'am.
Idan ka duba kisarsa lokacin da ya ɗauki rundunar mu gaba ɗaya muka tafi zuwa wata shari'a ta zumuwa.
Na'am.
Wanda wani matafiyi izo yi amfani da ita ikwanta da su ba.
Na'am, to amma kuma
Suleimanu mai girman mulki ya ɗauki zuciya akan ya yi bincike don ya gudanar da hukunci.
Na'am.
Muka zo za mu wuce, tururuwa ta fito. A wannan lokaci ka sani ba irin wannan zamani naku ba ne ‘yan tururuwa ƙanana.
Na'am.
Wancan tururuwa da Suleimanu yi magana da ita, Allah ya ƙara masa nasara, ai ta yi girman kura.
Na'am.
In ka duba kisa ba irin wannan zamani ba ne da kuke ‘yan ƙananu ku, kuma mu ga mu nan kamar samu kyawa a wancan lokaci dana.
Na'am, to.
Ka sani kai kanka lokaci ya zo da ka kusa ka daina magana da wannan na'ura, za mu kore maka wani zobe mai ɗauke da hatimin Annabi Suleimanu alaihi salatu wassalam.
Na'am.
Irin zobe ne wancan wanda muka ba yaron nan marigayi, Allah ya yafe masa, Allah ya kyautata makwancinsa, muka ba shi dukiya, muka ba shi wannan zobe.
Na'am, waye kenan?
Shi haka Rabi'u ba, baban Subuwa.
Na'am. Na'am.
Duk Ƙasar da ya je a duniya mun yi alkawari da shi yakan gina mana makaranta da masallaci.
Na'am.
Ya kafa wannan tarihi, duk duniya ta san haka.
To ya rawa.
Har ya mutu kuma a gidansa ana ciyar da miskinai da marayu.
Na'am, to ya rawa ne.
Ai dukiyar kan lahi ce, taskar Allah ce, ba mai karewa ba ce, yana ɗiba tana bubbuga ne. Ba shi ba jikokin shi za su ci wannan albarka.
Na'am.
Domin ya yi biyayya ga umarnin Allah da manzon Allah da umarnin da na bashi. Haka wancan yaro na Bauchi Dahiru.
Na'am.
Kana da tarihin Dahiru Usman Bauchi, muka bashi zobe mai ɗauke da wannan hatimi, na sanar da shi sojin wata addu'a a Alƙur'ani, idan ya yi ta kafa tara ɗana, kana ji?
Na'am.
Ya kaɗa ta a ruwa Muhammadu Sani.
Na'am.
Da izinin Allah duk ɗan ɗan shi da aka yi wanka da ruwan nan baya shekara 10 za ka ga ya zama hafizin Alƙur'ani. Kai ma da izinin Allah zan halatta ma wannan zoben bisa amana da alƙawari.
Insha Allah za a yi, muna riga da na yi alƙawari na riƙe amana ne.
To babu komai, ai annabi ne yake babu alƙawari game da alƙawari, haka babu amana game da amana.
To mun gode sosai, insha Allah
Cikin kudurar Allah yanzu in tura a duba wannan sako, yarinya ta taka ta bani wannan turare.
To ba damuwa, lallai na tura.
Da na taɓa ka sai ka kiraye ni.
To ba damuwa, na tura kuɗin, idan an gani to insha Allah zuwa anjima zan kira.
ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وقنا عذاب النار. Ubangiji ka kare mu daga azabar wuta.
Amin. Masha Allah.
Qul huwa Allahu sutuda samadu sutuda lam yalid sutuda